Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Barkanmu da zuwa wannan rana a wannan shafi namu mai albarka na Haidar Center for Islamic Propagation. Kada ku manta ku yi mana like a Facebook ko subscribe a YouTube ko following da makamancinsu a inda kuka same mu. Da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya kun wayi gari lafiya. Wannan wata mai alfarma na Muharram wata ne na Manzon Allah da alayensa, wata ne na juyayi da bakin ciki na abin da ya faru ga Manzon Allah da alayensa, musamman ma abin da ya faru a Karbala na kashe Imam Hussein, amincin Allah ya tabbata gare shi. A wannan muke so mu ishara a matsayin matashiya kafin mu fara gabatar muku da tsarki na jinin Imam Hussein da ya zo a cikin littattafan musulmi, musamman ma wayanda aka fi sani da Ahlus Sunna wal Jama'a. Dama a littattafan Shi'a wani abu ne sananne cewa ranar kashe Imam Hussein da watan kashe Imam Hussein lokaci ne na jimami da bakin ciki, kamar yadda ya zo daga Manzon Allah, wanda shi ne wanda ya fara wannan bakin ciki da jimami. Duniyar musulmi ta samu kanta cikin ɗimuwa na yanki mai yawa mai girma na musulmi, an dulmiyar da su cikin farin ciki da wannan rana. Ana faranta musu rai, ana cewa a yalwata wa iyali a cikin ranar 10 ga Muharram, a ciyar da abinci, kowa ya ci ya ƙoshi, a yawaita farin ciki saboda murna da wannan rana. Amma da yawa a gaskiya ba su sani ba, da yawan waɗanda suke wannan al'amari ba su sani ba, ba su san cewa bakin ciki ake yi ba, ba su san cewa rana ce da aka kashe Imam Hussein jikan Manzon Allah ba, ba su san wanda suka assasa waɗannan miyagun abubuwa ba. Sun assasa shi ne domin farin ciki da abin da ya faru na kashe Imam Hussein, amincin Allah ya tabbata gare shi. Don haka suke a farin ciki. To yana da kyau mu faɗakar da su, muna musu, mu sanar da su cewa rana ce ta bakin ciki wacce makiya musulunci suka mayar da ita rana farin ciki. Sun kirkiro ruwayoyi da yawa kan wannan rana domin a yi farin ciki. Sun kirkiro cewa a rannan ne aka tseratar da Annabi Nuhu, a rannan ne aka yafe wa Annabi Adam, a rannan ne aka tseratar da Annabi Ibrahim daga wuta, a rannan ne aka tseratar da annaba da yawa, wanda yake dukkanin wannan kage ne da kire da ƙarya da aka kirkiro aka jingina wa Manzon Rahama, aka jingina wa addini domin a ci gaba da farin ciki da wannan rana wacce take rana ce da Manzon Allah ya kuka. Sannan kuma wani abin da za mu sake duba shi ne, a wannan rana Manzon Rahama mai farin ciki ya yi ko kuka? Muƙaddara a ce gaskiya ne duk wannan ranakun an yi wannan abubuwan, amma sai muka samu Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi bakin ciki ya yi a wannan rana, amma ya yi kuka. To me za mu yi? Koyi za mu yi da kawukanmu mu kirkiro abin da babu shi a shari'a ta annabawa, annabawan da ake cewa an tseratar a wannan rana aka jingina wannan ƙarya, ko ko za mu yi koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda ya bakin ciki, wa aka aika mana in ban da shi? Abu na biyu ko na uku shine, wayannan annabawan da mutanensu ba mu samu suna wannan farin ciki ba da wannan ranaku. Ba mu taɓa ganin Yahudawa ko Kiristoci ko Budawa ko Sa'ibawa ko kuma Majus a cikin addinan da suka gabata sun riƙe rana mai suna Ashura suna murna ba. Shi kanshi wannan ya karyata wannan ruwaya da aka kirkiro ta aka jinginawa Manzon Rahama domin dai a yi farin ciki da kashe jikansa wanda shi bakin ciki ya yi. Sannan kuma abu na huɗu, a tarihin ɗan adam ba mu taɓa ganin wani mutum Wanda shari'a ta muhimmantar da bakin cikin kashe shi ba kamar Imam Hussein. Manzon Allah ya fi shi daraja, babansa Ali alaihi salam ya fi shi daraja, amma za mu ga cewa dukkaninsu shari'a ba ta sanya bakin ciki da juyayi na musamman ba. Saboda haka masu cewa don me yasa juyayi a ranarsa, sai mu ce manzon Allah ne. Manzon Allah bai juyayi domin wafatinsa ba, duk da shahada ya guba aka bashi ya sha, ta kwana 3 tattare da shi ko kwana 2 ya rasu, shahidi ne manzon Allah. A lokaci guda kuma sama da siddiƙi, sama da duk wani salihi, domin shi yana da imama wacce take mutlaqul imama a farfajiyar annabta, wanda yake shine jagoranta ma baki ɗaya. To amma duk da haka bai sanya kuka dan nasa ba, bai sanya kuka dan kashe Ali ba dan uwansa, cewa za a kashe shi, duk da akwai bakin ciki da juyayi da wannan, amma ya sanya kuka, ya yi kuka, ya kuma ba Ummu Salama, amincin Allah ya tabbata gare ta, wannan ƙasa cewa ta yi kuka, ta ajiye ta, idan ta ga ta yi ja to tabbas, idan ta ga ta yi jini to tabbas an kashe jikansa kuma ɗansa, kamar yadda yake kiransa, ɗansa yake kiransa, ɗan ƴarsa ne, saboda haka ɗansa ne a cikin ruwayoyi kamar yadda ya zo a cikin littattafai na musulmi. Duniyar musulmi tana ƙin duk wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, amma a baki tana rai sansa, in banda ɗaiɗaikun musulmi wanda suka wato kasance sun lizamci kansu da wannan. Duniyar musulmi tana son sa idan ta samu wayewa, amma tana ƙin sa idan ba ta samu wayewa ba, ƙi ba na kai tsaye ba, in banda 'yan ɗaiɗaiku da suke ƙin sa ƙi na kai tsaye. Alamar ƙin manzon Allah shine alamar ƙin gidansa, alamar ƙin mabiya gidansa. Na ji yau ɗin nan da jiya na ga wani kilif da wani ya turo na wani jahili da aka ɗauka malami a Kaduna, yana ƙin wata mata. Babban laifinta shine ta taɓa auren wani ɗan shi'a. Ɗan shi'an nan babban laifinsa shine yana bin gidan Ali da manzan Allah. Shikenan laifinsa a wajen wannan wawa wanda yake jahili da aka ɗauke shi malami. Yana magana cewa akwai wata mata a jihar Kaduna wacce aka sanya ta cikin kwamishinoni da za a tantance, ba ta da laifi. Amma abin mamaki shine saboda ta taɓa kawai auren ɗan shi'a. Ku duba ku ga wannan ƙiyayya da gidan annabi. Ba fa 'yar shi'a ba, ta taɓa auren wato wani ɗan shi'a kuma suka rabu. Kuma tana jagorantar wata cibiya, cibiyar laifinta shine tana da suna Arrida. Ba mu sani ba ita sunan ne mata daɗi ko me ya faru, amma halin ta sanya wa kanta suna Arrida, ko kuma wasu sun sanya mata Arrida. Shi wannan jahili nasibi maƙiyin gidan annabi, maƙiyin manzon Allah, sai ce yake shine Arrida ɗin nan fa imami ne na takwas na Ahlul Bait. Wato laifin ma sunan ya isa, wato shi kanshi sunan a ce Arrida, wato ya zama babban laifi. Wannan bakin jahili wanda da yawa gwamnoni na wasu wurare da manya-manyan 'yan siyasa suka riƙe su suka sa su gaba a matsayin malamai suna jahilai, sun jawo ƙasar nan babban bala'i. A ƙasar nan ba bambanci, ɗan Kur'ani ne kai, Kirista ne, Behude, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko ma wace ce, ɗan Izala ne kai ko Basalafi, Bawahabi ne, duka ƙasar nan ba ruwanta da addininka, kowanne addini yana da 'yanci. Amma wani hamma yana cewa to in aka ce don me yasa Kirista, sai ce Kirista baya wakilta ta. Ji jahili, yaushe Kirista baya wakiltar ka? Idan aka sa Kirista kwamishinan ilimi, bai wakilce ka ba ilimi? Jahilin mutum, sakarai, ƙazamin mutum, ƙwaƙwalwa ƙazama, harshe ƙazami. Wannan ƙwaƙwalwar ƙazama tana nan da yawa, an sanya su suna tarraba kan mutane, suna ta sanya gaba da ƙiyayya cikin 'yan Najeriya. Duk sun lalata ƙasa da gaba da ƙiyayya, sun haifar da musibu iri-iri. Ta wannan jahili da kullum ba a maganarsa sai ƙiyayya da gidan annabi. Babban alama ta ƙiyayya da gidan annabi shine mutum ya kasance Yana ƙiyayya da masoyansu. Wannan shine babban alama. Ba sai ka fito ka ce ba ka ƙaunar Ahlul Baiti ba. Saboda haka wayannan mutane suna nan suna wato haifar da ƙiyayya da gaba a cikin wannan gida na wato Najeriya, saboda ƙiyayyarsu ga wasu ɓangare. To, jinin Imam Hussein alayhi salam, abin da ya zo daga Musnad Imam Ahmad: حدثنا عبد الرحمن حدثنا حماد بن سلمة عن عمار بن أبي عمار عن ابن عباس قال: رأيت النبي صلى الله عليه وآله في المنام بنصف النهار أشعث أغبر معه قارورة فيه دم يلتقطه. قال: قلت: يا رسول الله، ما هذا؟ قال: دم الحسين وأصحابه، لم أزل أتتبعه منذ اليوم. فقال عمار: فحفظنا ذلك اليوم فوجدناه قتل ذلك اليوم. Wannan ruwaya tana cewa shi Ibn Abbas ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a bacci, yana a tsakiyar rana a daidai lokacin da aka kashe Imam Hussein, gashinsa ya zamanto magirgiji sannan kuma majirkici, jikinsa ya zamanto mai ƙura, wato cikin alamar tashin hankali mai tsanani. A hannunsa akwai wata kwalba da yake tsintar jini ko yana bibiyar jinin, yana bibiyar jinin yana zubawa ciki. Sai na ce, ya Rasulallah, mai wannan? Sai ce, jinin Hussein ne da sahabbansa, ban gushe ba ina bin sa, ina bibiyarsa, ina tsintsincewa mana tun a farkon yau. Ammar ya ce sai muka kula, a tuna baba Ammar bin Yasir ba yau, Ammar bin Abi Ammar, sai ke cewa sai muka duba sai muka samu cewa an kashe Hussein a wannan rana. Hanyoyin wannan isnadi na ruwaya ingantattu ne. Hakim ya inganta shi bisa shartin Muslim, kuma Zahabi ya yi muwafaka da shi. Akwai ruwayi daban-daban da suka zo kan wannan matsala mai girma na mafarki da manzon rahama. Mu bar magana wannan ruwaya da ta zo a Musnad Ahmad bin Hanbal da kuma sauran littattafai, za mu ga an nakalto ta cikin littattafai daban-daban. Wannan ruwaya ba ma kawai ita ba, ya isa mu duba tsarkin abin da aka rawaito daga manzon Allah a tafarki daban-daban na ruwayoyi daban-daban na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana tsintar wannan jini, ko kuma ruwayoyin da aka rawaito na Jibril ya zo ya gaya masa al'ummarsa za ta kasance ta kashe masa ɗansa, wanda wannan ya sa shi kuka, kuma wanda suke tattare da shi suka yi kuka. Za mu karanta wata ruwaya ita ma da ta zo a cikin Musnad Ahmad bin Hanbal na hadisi ruwaya daga Aisha da Ummu Salama, wanda yake Abdullahi bin Sa'id har ila yau shi ma a cikin wannan ruwaya yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da ɗaya daga cikin wayannan mata nasa, ko Ummu Salama ko Aisha: laqad dakhala alayya albayt malakun lam yadkhul alayya qablaha faqala li inna ibnaka hadha Husayn maqtulun wa in shi'ta أريتك من تربة الأرض التي يقتل فيها. قال: فأخرج تربة حمراء. Wannan hadisi hasanin ne bi turuqihi wa shawahidihi, kamar yadda ya zo a cikin littattafai wato masu daraja, masadir daban-daban a cikin isnadin wannan ruwaya da ta zo a Musnad Ahmad bin Hanbal da sharhin wannan littafi, mutum ya duba wannan ruwaya. Ala halin, a nan za mu ce muku lallai kasancewar mas'ala ta kashe Imam Hussein da kuma jimami da juyayi da kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wani abu ne shahararre a cikin duniyar musulmi, kuma wannan matsala ce muhimmiya. Da sannu za mu yi muku ishara a cikin zama na gaban Allah ya kai mu a cikin Littattafan musulmi, za mu ga waɗanda suka assasa tsananin ƙiyayya da gidan manzon Allah, suka assasa gaba da matsalar Imam Hussein, suka yi ƙage da ƙire da ƙarya ga wannan gida da kuma masu son wannan gida. Za mu ga yadda suka yi ƙoƙari suka mayar da ranar Ashura rana ce ta farin ciki ba bakin ciki ba. Saboda haka wannan muna jan hankalin mutane su fahimta sosai, lallai ranar Ashura da Tasu'a ranaku ne na bakin ciki da manzon Allah ya koyar da al'umma bakin ciki a wannan ranaku na musibar da ta sami alayensa. Musiba ce da ba kamata a cikin duniyar halittar ɗan adam, saboda manzon Allah shi ya san sirrin da ke ciki, don haka ne ma yi kuka a wannan matsala muhimmiya. Kuma za mu zo nan gaba za mu gani cewa lallai rana ce wacce take mai tsanani akan muminai, rana ce wacce take sirrinta babba ne, saboda hadafin Imam Hussein shine raya addini, tsayar da amr bil ma'ruf da nahy anil munkar da raya addini. Sannan kada mu manta cewa su wasiye ne da manzon Allah da ya ce halifofi na 12 ne, kuma ya ce adadin nukaba bani Isra'il, kuma ya faɗi sunansu, wanda na ukunsu shine Abu Abdullah al-Imam al-Hussein, amincin Allah ya tabbata gare shi, wanda yake shine ɗansa na biyu bayan Imam Hassan, wato jika kenan na biyu. Idan mun duba za mu ga a wannan matsala ta Ashura matsala ce wacce take ita ce sirrin kare musulunci a yau, saboda an riga an bice duk wani alami na musulunci a lokacin Mu'awiyah bin Abi Sufyan, baban Yazid. Yazid ya zo yi stamping akan abun, Imam Hussein ya fito ya nuna bai yadda ba, kuma aka kashe shi. Asiri ya toni cewa ashe tuni an bar addini. Da kashe Imam Hussein da jininsa aka raya wannan addini. Sannan kuma Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana da umarni na musamman da ya saukar wa manzansa, wanda manzansa ya isar wannan wasiyi nasu 12, kowanne da akwai abin da zai yi. Kuma idan ma kai Wahabi ne ko Basalafe ba ka yadda ba, to ka sani sharɗan amr bil ma'ruf da nahy anil munkar su kansu sun hukunta wannan, cewa kowane imami tun da yana da cikakken ilimi ya san amr bil ma'ruf, ya san nahy anil munkar. Imam Ali matuƙar ya samu mataimaka zai yaƙi, matuƙar bai samu mataimaka ba zai zauna. Imam Hassan ko ya samu mataimaka ko bai samu ba, umarnin manzon Allah gare shi shine kada ya yaƙi. Imam Hussein ko ya samu mataimaka ko bai samu ba, umarnin Allah da manzansa gare shi shine kada ya bai'a, sai dai a kashe shi. Ba ce yaƙi ba ko ya yaƙi, a kada ya bai'a. Wannan shine umarnin da aka yi masa. Da yawa wasu sun ɗauka da kani, ba haka ba ne. Jahilan al'umman nan da aka kira su malamai, musamman ma tafarkin Umayyawa da suka gaji kwakwale na Umayyawa na salafanci da wahabinci da makamancin wannan, da yawan wayannan jahilai da aka riƙe su malamai suna ishkali, suna suka kan matsayin Imam Hussein da ya ɗauka, suna yaban matsayin Imam Hassan. Alhali kowanne umarni ne na manzon Allah, umarni ne na Ubangiji cewa lallai ne su ɗau wannan mataki. Umarni ne, gidan annabta ne, su suka san abin da aka saukar babansu, kuma shi ne musu bayanin abin da za su aiwatar. Saboda haka Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein, Sayyida Zahra, dukkaninsu da waɗanda suka biyo bayansu, duk abin da maga sun yi umarni ne. Allah ya tsarkake su bayan da za a yi su saba umarninsa, Allah ya tsarkake su bayan da za a yi su saba umarnin manzansa. Don haka su ne Ahlul Bait nasa, kuma manzon Allah ya bayanin su ne, ya fitar da matansa daga ciki, duk da masu koyarwar Bani Umayya sun ƙi yadda da fassarar manzon Allah, sun kirkiro tasu. To wannan su suka je wa kansu kuma suna sani. Don haka babban abin da ya kamata mu kiyaye shine mu kiyaye mai manzon Allah ya zo mana shi, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa. Saboda haka Za mu ci gaba da wannan zama a cikin wannan wata na Muharram mai daraja mai alfarma. Da wannan za mu dakata, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.